أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu daga inda muka tsaya akan fiqhu nizamil usrati fil Qur'anil Karim, wato fiqhun tsara ya za mu tsara iyalinmu daidai da karantarwa alƙur'anin alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna magana akan cewa talauci baya hana aure. Mun kawo magana na farko shine mene? Magana akan in mutum bai da dukiya ba zai fita daga ɗayan abu uku ba, ko dai ya auri baiwa. Mun kawo magana akan baiwa, mun kawo aya. Yanzu wannan intifa'ul maudu, maudu'in ta ya kare, ba zai yiwu intifa maudu'a, maudu'in ta ya kare, ba zai yiwu yanzu a auri baiwa ba. Na biyu, mun kawo magana akan cewa ya auren da talauci kuma Allah zai azurta shi, har da ruwaya mun ƙarfafa akan haka. Mataki na uku, idan ya zama ba zai yi auren ba a hakan, wato tare da talauci din, yaga shi ba zai iya yi ba, to mataki na uku shine sai dai haƙuri. Sai dai ya haƙuri. To ya zai yi? Ba dama ya auri baiwa saboda ba zamanin ta ba ne. Na biyu kuma dama kadiya ne na aure, ya je haka nan a ganganta a fafata har a samo a yin, to hakan ma ya gagara. To me matakin shi na uku? Sai haƙuri. Sai dai ya haƙuri. Shi ma wannan magana ɗin da cewa ya haƙuri, shin muna da aya wadda take istidlali akan haka? Muna da ita. Ayar Qur'ani ta yi istidlali akan cewa to mataki na uku shine sai dai ya haƙuri. Me aya take cewa? Aya tana cewa bismillahir rahmanir rahim, wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli والذين يكتبون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا فآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Mahallin shayi a wannan aya din shine Allah na cewa wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Allah ta'ala na cewa waɗanda ba su sami ikon yin aure ba saboda talauci ya dame su, ya hana su sakat, sun yunƙura sun yunƙura su yi auren ya gagara, to su kame. Kamar ya su kame? Su kame daga yin zina, su kame daga dukkan wata abin da zai jawo musu a zina alfasha. Domin shi wanda bai da aure kuma ba da dukiyar yin aure shi fi kowa shiga haɗari. To don haka su kame har hatta yughniyahum Allah min fadli, har Allah ya azurta su daga falalarsa su yi auren, wato ya azurta su da dukiya su yi auren. Yanzu ba abin da ya hau kan shi sai kamewa. Don haka sai ruwaya ta yi magana akan wannan kamewa din shine mene? Ya ku a ruwayan hadisi manzo Allah na cewa ya ku taron samari, wanda yake da iko a cikin ku, wanda yake da dukiya, man istata minkum al-ba'a falyatazawwaj, wanda yake da dukiya ya aure, domin shine zai katange mishi al'auransa. Idan ko bai da iko fa, me ya bashi mafita? Ga wanda bai da ikon ya aure, me mafita? Wa man lam yastati fa alaihi bisawm. Wanda kuma ba zai iya ba to ya dage ya ta yin azumi, ya yawaita yin azumin nafila, domin fa inna wuja yana da ke sha'awa ya zama mutum baya ya karya mishi ƙarfin sha'awa, domin ita rai tana samun wannan ƙarfin ne in ta ƙoshi. To ma dama ana ɗan rawadata, ana tarbiyyanta da yunwa, to zaka ga ana samun sauƙi akan haka. Domin mutumin da bai da aure, bai da dukiyar yin aure, shi yafi kowa shiga haɗari a wurin shaidan, saboda shaidan yanzu ya same shi ta inda yake so ya kama shi zai kama shi. To dole sai ya dage ya yi taka tsantsan akan lamari ɗin. To wannan shine mataki na uku wanda in mutum bai da dukiyar yin aure dole shi sai dai ya yi haƙuri har Allah ta'ala ya kawo mashi arziki wanda zai yi aure. Allah ta'ala ya azurta mu da dukiya mai amfani wanda zai za ta taimake mu gurin tafiyar da rayuwar mu tsaftatacciyar rayuwa, alfarman manzon Allah da ahlul bait alaihi salatu wassalam. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.